لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، فعليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. السلام عليكم ورحمة الله. Dubun dubatar godiya sun tabbatar wa sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, miliyoyin salatai sun tabbatar wa shugaban shugabanni, malamin malamai, tare da iyalan gidansa da almajiransa da kuma almajiran almajiransa. Muna yi wa Allah godiya da ya sake haɗa mu wannan masallaci na Markazul Khulafa'i Rashidin da ke nan Sharaɗa Phase 2, ƙarƙashin jagorancin Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, Sheikh Abdul Wahab ibn Abdullah, wanda kuma muke gabatar da dawa ƙarƙashin waɗannan littafai biyu da Allah ya ba mu damar rubutawa, na Zulal wa Zulal fi Masaili wa Qawa'id al-Ilal, da kuma sharhin sa Asnal Hulal, wanda sharhi ne muke karatu ga baki ɗaya a wannan dawa da muke gabatarwa tare da ɗalibai da malamai, wanda yau shine zanmu na ƙarshe insha Allah, a kuma ce rana ta ƙarshe ta biyar kenan. Yau muna 15 ga watan 1, shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 8, shekara ta 2023. Dama jiya kusan dai mun gama masu wahala. Da mun ce duk abin da aka yi farkon littafi, wannan kawai abin nan ne, duka muqaddimat ne. Amma dai abin da shine littafi shine maza game da asbabul illa at-tafsiliyya, asbabul illa at-tafsiliyya guda nawa ne? Guda 15. Yau sai kuma ajnasul ilal inda al-hakim guda nawa? Guda 10. Suka ba mu nawa kenan? 25. Sai kuma az-ziyadatu ala al-hakimi bi mithli ma zakar, su ma guda 10. Nawa kenan? Kagunan guda 35. Da wahala ka samu wani hadisi wanda za a ce yana da illa a cikinsa, face ka samu ba zai rubuta ɗaya daga cikin misalan nan. Kuma da wahala, ban tunanin insha Allah kila ka samu wani littafi ko mi girman sa wanda za ka samu wannan asbabul illa, wanda za ka sami su haka da yau ajnas ɗin nan da asbab da sauransu. Duk da za mu ga cewa ma akwai wasu abubuwa da muka gama wannan babi, akwai dawabiqu naqd al-mutun fi kutub al-ilal, yanda kawai zaka dubi matani ka ce wannan hadisin bai inganta ba, bi ghadd an-nazar ma an isnadi. Mun gane ko? Na'am. To shi yasa malam baban gwale, ina gobe zan zo, ina gobe za mu zo. Dama na kira lambar shi ban samu sosai, na kira kawai sai ta shi sai ya ɗauka, ya ce min yanzu yanzu ne ya dawo daga aiki haji, saukar shi gida kenan, ko zama bai ba, shigowarsa gida kenan. Na ce ya kamata ya huta. Ya ce a ai shi ne muna tattaunawa, yake faɗa min cewa suna tattaunawa a Madina tare da wasu abokansu. A taƙaice dai abin da ke ce min, ya dawo da niyyar wannan littafi zai dawo shi. Da wannan niyyar ya zo, da ya zo aikin da za a yi kenan, sai ya dawo ta wannan littafi. Sun ce mishi kai, ce kashi mala, da ce an yi abin da zan gaya ma kenan. Ce wasu gobe za mu shigo Kano kuma dawa za mu yi ta wannan littafi. Ya ce subhanallah. Ya ce wala shi ya so ya yi kafin ni. So kuma dai ya so a ce gabaki dai an zauna an yi dawar da shi, kuma na so a ce yana nan gaskiya. Da yana nan niyya ta a ce mun yi mu biyu, duk babin da aka gama sai a bashi dama ya ta'liqa. Kun san ta'liqat na malam baban gwani suna ɗan da sauƙi bisa ga malam alkasi.
Shi wani Alkasim kwana 5 ɗin nan zai ce suna taliki ko wala zai ce suna taliki ko shi ba ya takaitawa ke ba, amma dai yana da dama dama shi. To sai zan tafiya ta kama shi. Malam Alkasim abin da ya ta gaya min tun wancan lokaci da shi za a wannan dawa tun farkon ta har ƙarshen, sai ga tafiye-tafiye bayan da zai yi. A rana ta farko ya ce dama baya na rana ta farko, amma ta biyu da sauran kwanakin huɗu da shi ya yi, abubuwa sun fi ƙarfin shi. Kila dai in ya dawo yau zai shigo da shi da malam Baban Gwani. Almuhim dai Allah saka masu malam da alkhairi. Wannan yana ƙarfafa ɗan 2000. Dama mun yi bayani abin da shafi, muna cikin abin da shafi ƙarshen az-ziyadatu ala al-hakim bi mithli ma zakar. Misalai biyu suka rage muna ko? Na 9 da na 10 a cikin sharhi. Da mun karanta matani. Na ina kawai wanda suke muna saura shine aw yubdilu alladhi sahib bi sahibin akhar aw man dallasa fi shaykhihi fatilka ashrun tu'tasa. Da haka za mu karanta insha Allah na 9 da na 10. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه حفظه الله ورعاه: إبدال الصحابي راوي الحديث بصحابي آخر. ومثال ذلك: سئل الدارقطني عن حديث أنس بن مالك عن أبي ذر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث المعراج، فقال: يرويه الزهري عن أنس حدث به عنه عقيل ويونس، واختلف عن يونس، فقال أبو ضمرة عن يونس عن الزهري عن أنس عن أبي، وأحسبه سقط عليه ذر، فجعله عن أبي بن كعب ووهم فيه.
Na'am. Dama shine aw yubdilu alladhi sahib bi sahibin akhar, ko ya kasance an wato canja wani sahabi da wani maza sahabi na daban. Na'am. Ina ga mun yi wani mai kamar shi, amma dai ba irin sa ba ne, sai kun duba ku gani. Na'am. Wa mithalu dhalika su'ila ad-Daraqutni an hadith Anas ibn Malik عن أبي ذر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث المعراج. Misali wannan shine an tambayi Imamu ahli al-fan, al-Imam ad-Daraqutni Ali Ibn Umar, game da hadithin Anas ibn Malik an Abi Dharr, wanda ya jiyo daga Abu Dharr radiyallahu anhuma, shi kuma ya jiyo an Nabi sallallahu alaihi wasallam haditha al-Mi'raj, hadithin da yake magana game da maza al-Mi'raj. Aka ce, malam, me zaka ce game da wannan hadisi? Faqala yawihi az-Zuhri an Anas haddatha bihi anhu Uqayl wa Yunus. Na'am. Sai ad-Daraqutni yake cewa wannan hadisi, kun tambaye ni hadisin da Anas ibn Malik ya rawaito daga Abu Dharr daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa yawihi az-Zuhri an Anas. Al-Imam Shihab ibn Shihab Abubakar az-Zuhri shi ya rawaito shi daga man? Anas ibn Malik. Da haka kaga asalin hadithin Ibn Shihab an Anas an Abi Dharr an Nabi sallallahu alaihi wasallam. فقال يرويه الزهري عن أنس حدث به عنه عقيل ويونس. Shi kuma az-Zuhri wanda suka labarta wannan hadithin daga gare shi su ne Uqayl da man? Yunus. Haka za ka samu riwaya ta Uqayl an Ibn Shihab an Anas an Abi Dharr ko an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadith al-Mi'raj. Haka za ka samu Yunus an Ibn Shihab an Anas an Abi Dharr an Nabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال يرويه الزهري عن أنس حدث به عنه عقيل ويونس، واختلف عن يونس. Amma ta hanyar da hadithin ya zo ta hanyar Yunus, واختلف عن يونس, wato an samu saɓani daga Yunus. Mun sha bayanin اختلف عنه, اختلف فيه, wato bakin kansa dai a isnadi za ka ga an samun saɓani. Faqala Abu Damra, wannan sunan zaka ga ana ta yawan iskanin shi, kun gane ko? Amma dai abin da ke daidai shine maza fa'ula ne, fa'ula ba fa'la ba ne. Akwai sahabi mai wannan suna ko wane? A Damra, a wancan Samuwa ne. To shi ma ana samun irin wannan matsala, sai ana cewa Samawa, a sai ka ji Samawa ibn Jundub. Amma abin da yake daidai shine ma Samu da saboda samu wato shine ma shine abin nan me yake da suna a magariya. Ba mun karanta an mun faɗi wannan ga dawar mu ta Bauchi ko las dawa da muka yi. كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنظل.
يوم تحمل.
لدى سمرات جمع سمرة. Haka wannan sunan ne ke Samuwa yake. Haka sunan shi na biyu Samuwa ibn Jundub. Wasu sai su ce Jundub ake cewa, Jandab kuskure. Wasu na cewa Jandab ake cewa, Jundub kuskure ne, amma ga lugha diya ne ta. Shi ma Imru'ul Qais yana cewa khalilai muwabi ala ummi Jundubi nuqaddilu banat al-fuad al-mu'adhabi fa innakuma in tunzirani sa'atan min ad-dahr tanfa'ni lada ummi Jundubi alam tarayani kullama ji'tu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tatayyib. La ilaha illa duk asanin da ake ja. Ya ce la ilaha, abin ya kama shi. To shi Jundub, shi wannan suna na Jundub, zaka ga khalilai muwabi ala ummi Jundub, za ka ga wasu na dhamma, wasu suna fata, duka daidai. Kuma in ka kuma kutubul lugha za ka ga ya sahih. Idan muka zo bayan su'ad za mu ga jami'in sama Jundub. Dawa mu ta da su Malam Ibrahim suka rage hanyar wasu mai za mu kai tadawul hadith. Sai a sake samun wani littafi. Wa qad ja'alat wuqul janadib yarkudna al-hasaqi. To jami'in dai za ka ce Jundub ko ka ce Jandab, jami'in sa shine ma janadib. Na'am. To shi ma wannan Damwa sunansa ma shi ma bil dam yake. Amma ta sunansa bai kamata a mace sunansa Damwa. Ya cikin sunansa yake. Sannan ne yana da asali, yana shi wannan hasanul hadith, yana shi wannan suke hisanul hadith. Bari mu ga ina aka faɗe shi.
Gashi nan.
مروي واحد فقد غريب ومنه فرد مطلق عجيب.
Anas bin Iyad sunan shi.
ها؟
Anas bin Iyad ibn Damra.
ضموة ابن ماذا؟
Anas bin Iyad ibn Damra.
Akwai Damwa shi. مروي واحد فقد غريب ومنه فرد مطلق عجيب يرى تفرد لدى أصل السند كالنهي عن بيع الولاء انفرد به ابن دينار عن ابن عمر وقد يقول مستمع كثر. نحو حديث إنما الأعمال عن عمر ثلاثة رجال ومنهم مسلم فرد أخرى أو ثقة أثناءه وأواخره كمتن قد ظهر في الأضحى في ضيف مسلم خاف وصورة القمر. لم يروه ثقة إلا ضمرة، لم يروه ثقة إلا ضمرة. To wannan Damwa ne, na manta sunan baban shi nan ma ba bane. Lam يروه ثقة إلا ضمرة متن كل البالح فوض البصر. Sai an faɗi sunan shi.
Abu Damra.
La la, Damwa, akwai Damwa bayan Abu Damwa. Shi Abu Damwa kace cikakken sunansa?
Sunan shi Anas bin Iyad.
Anas ibn Yaqub.
Anas bin Iyad.
Anas bin Iyad.
Iyad. Na'am.
Anas ibn Iyad.
Ibn Damura.
Ibn Damura.
Na'am.
Na'am. Da haka sunan ya yi nisba ne, ya samu ɗansa sunan, ya kinna ne da sunan kakansa. Na'am. Amma akwai Damura. Ma'ruf hasanul hadith. Cikakken sunansa. Me cikakken sunansa? La la la. Abu Damura daban. Shi wannan ana sunansa Anas ibn Iyad.
Iyad.
Amma akwai Damura daban. Me cikakken sunansa? Na tuna. Cikakken sunansa shi wancan Damura ibnu Abi Damura. Dan wannan ne. Sashi ba gani?
Okay.
Eh. Damura ibnu Abi Damura. Insha Allah haka yake. Bari mu ga. Ibhathu lana. Taqrib ne? Na'am. Ka gan shi? Za a gan shi na kawo mu. Insha Allah za a gan shi. Dot. Ga Damura ibn Rabi'a ibnu Abi, tun farko kamata a gan shi. Damura ibn Habib al-Siyadi, Damura ibn Habib, Damura ibn Rabi'a, Damura ibn Sa'id ibn Abi Janna, Damura ibn Abdullah ibn Unais al-Juhani, Damdam ya kare shi. Kila nan ya faɗe shi da sunan babansa, ba da kunyan babansa. Amma na fi tunanin shi ne wannan Damawatu ibn Sa'id. Ku duba mai. Na fi tunanin wannan ne Damawatu ibn Sa'id. Ku sa Damawatu ibn Sa'id ku ga. Yau ka gani ko? Ka kona suna iskani ko? Ka gani? Ka kona sun iskani. Amma wannan masu bugu Ibn Hajar bai yi dabt ba. Idan za su yi dabt zai ci masal, zai ci iskani almi. Na'am. Bari mu je kwara nan shi daga baya. Faqala Abu Damwa, almuhim wannan hadisi zaka same shi daga Uqayl ibn Shihab, amman an Anas an Abi Dharr an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka zaka samu Yunus an Ibn Shihab an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ko? Shine yake cewa yana Abi Dharr na wa ikhtulifa an Yunus, an samu saɓani kan Yunus a tashi hanya ba ta Uqayl. Fa qala Abu Damwa an Yunus an az-Zuhri an Anas an Ubay. Shi a tasa hanya yadda ya zo sai hadisin ya zo an Anas an az-Zuhri an Ubay. Wa ahsibuhu ko wa ahsabahu, wa ahsabuhu duka dai ko? Wa ahsibuhu wa ahsabuhu saqata alaihi dharrun. Mana ce yana tunanin lafazi na dharrun ya faɗi a nusharsa. Faja'alahu an Ubay ibn Ka'ab. Shi ne sai hadisi ya koma mana ana Ubay ibn Ka'ab. Mun gane ko?
Na'am.
Wa wahima fihi, amma wahami ne a wannan hadisi. Duk inda wannan riwaya take ta al-huffaz al-athbat, inda yake an Ibn Shihab an Anas an Abi Dharr, ba an Ubay ba. Da nuskha saki da ɗau ta faɗi. Kuma akan samu haka saboda littattafan da sai ya kasance takarda ba mai ƙarfi bace irin wannan. To sai ya kasance saboda ajiya, sai ya kasance kan gefe ya ci. In kana ganin makhtutat, manuscript na littafin malaman hadith, za a gefe duk ya cice, ko kuma ya kasance gara ta ci. Ba in yanzu ba ne da ko ina za a ga an sa siminti, an sa tiles. To su suna fama da gawa sosai, kuma ga littafan da yawa idan da kai wannan gawa za ta ci. Na To kaga wannan shine ko? Shine ibdal sahabi rawi alhadith bi sahabi akhar. Wato a musanya, a canja sahabi wanda ke shi ya rawaito hadisi da wani sahabi na daban. Na'am. Shine aw yubdilu alladhi sahib bi sahibin akhar aw man dallasa. Suwa mala at-tadlis. Na'am.
قال المؤلف حفظه الله: أن يروي عن شيخ حديثا فيسميه أو يكنيه أو ينسبه بما لا يعرف به. ومثاله: قال عبد الله بن الإمام أحمد: حدثني أبي قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن شيخ كان في بجيلة عن إبراهيم قال: لا يصلي المتيمم إلا صلاة واحدة. قال أبي: زعموا أنه الحسن بن عمارة. قال أبي: الحسن بن عمارة ينزل في بجيلة، أرى أبا معاوية غير اسمه.
Na'am. To shi kenan, wannan na ƙarshe kenan ko? Wannan na ƙarshe kenan. Shine aw man dallasa, ko wanda ya tadlisi wa malaminsa. Duk da mun faɗa cewa tadlis, kun san cewa nau'i biyu ne ko? Duk da mun faɗi akwai na uku, amma mun faɗi a gaggauce. Wasu lokuta na da kyau ana ɗan yin bayani ko da kaɗan. Dama na faɗa muku shi ilal ɗin ka zo, almaidan ne, almaidan al'amali li tatbiqi kulli alqawaid alhadithiyya. Fage ne mai kyau, duk wani abu da ka sani hadisi sai ka tabbaka shi. Amma hadisi. Shi yasa duk inda aka ce ma tadlis ko menene ko menene, sai ka duba, ka tuna tadlis, ka san nau'ukan sa da makamantansu. Wannan zai taimaka ma. To kun san da yau ma ata mudallasan naw'ani ne ko? Al-awwal al-isqatu lish-shaykh wa an yanqula amman fawqahu bi'anwa. Wasu lokuta zai kai da malaminsa, sai cira ta daga malamin malaminsa, amma ba kowa zai gane ba, saboda tsakanin malaminsa, tsakaninsa, al-isqatu lish-shaykh, tsakanin malaminsa da malamin malaminsa akwai saduwa, sun taɓa haɗuwa. Mun gane ko? Yawwa. Da malaminsa shine Thani, to sunan malamin malaminsa shine Labu. Sunan malamin malaminsa shine Muhammad. To shikenan, dama Thani ya taɓa haɗuwa, an san akwai liqa tsakaninsa da Muhammad. To shikenan, sai kayar da maza, sai kayar da malamin malaminsa. Yana wannan, ko kuma kawai ka da malaminsa kai tsaye, saboda an san cewa yana da liqa da malamansa. Dama malaminsa ya haɗu da su. So ka lokacin da ya wuto daga gare su, baka mamaki ko? Sai kasance nau'i ne na al-isalul khafi. Nau'i ne na maza al-isalul khafi. Ba za a yi mamaki. Shi na yusqitu lish-shaykh wa an yanqula amman fawqahu bi'an wa an, wa thani la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la na'rif. Wasu lokuta kuma za ka ga ba kayar da malami yake, sai ya ba da shi, wa sharhu tajwid wa taswiyatu. To wannan shi tajwid da taswiya, shi din ne, shine wannan nau'i na uku kenan. Yau. To amma shi tajwid taswiya ba wannan ba ne, shi zaman kansa yake. Yasif awsafahu bima bihi la na'rif, shine zai sifanta malamin sa da sifofin da ba za a gane. Saboda yana iya malamin fiƙa ne, yana iya ba fiƙa ba ne, duka dai. To wannan shine nau'i ne. Misali, yana iya malamin ba fiƙa ba ne, idan malamin ba fiƙa ba ne, to shine tajwidu taswiya ko tadlisu at-tajwid. Da yake shi tadlisu tajwid ko tadlisu at-taswiya ba dole lizamin ya kasance malamin sa ba. Ba lizamin ya kasance malamin sa ba, ko da malamin malamin sa ne cikin dai isnadi. Kawai duka thiqat ne, sai ya kasance akwai wanda ba thiqa ba, da'if. Shikenan sai ya kayar da shi. Fa yusawwi al-isnad wa yujawwidu al-isnad. Shi tadlisu tajwid. Amma shi wancan nau'i na biyu, wa thani la yusqituhu lakin yasif, ana maganar malamin sa. Ba yawwa, to shi ne sai kasance bai kada malamin sa ba, amma ya sifanta shi da sifar ba a gane. Mun gane ko? Sai ya faɗe shi, amma misali an san shi da Abu Damwa misali, sai ya ce mishi Ibn Sa'id misali. Mun gane ko? To za a gane wanda yake nufi. To wannan shine nau'i na biyu. Akwai kuma wanda ma ba wai malamin sa yana da matsala ba ne kawai, yuhimul ikthar, yuhimul ikthar wal akhdh an shuyukh. Dan ya gwada muku cewa malaman nashi suna da yawa. Ai har manya duk da uban tafiya an kama shi yana wannan. Wa kal khatib muhimil ikthar, Imam al-Khatib al-Baghdadi shi ma yana irin wannan, malamai sun gano wannan. Akwai malamin sa da yana canza sunan shi ya kai sau 10. Ya ce Abu Fatima, gobe ya ce Abu Ahmad. So yana biya haka. Ya ce Abu Fulan, gobe ya ce Ibnu Fulan, gobe ya jingina shi ga kakansa. Gobe ya faɗe shi da kunyarsa, gobe ya faɗe shi da sunansa, gobe ya faɗe shi da lakabinsa. Saboda kasan ɗalibai ba, ɗalibai ne wato ke sa malamai dole su yi wani abu. Shi al-Imam Khatib Baghdadi da ya motsa hadisansa da yake ji da su, first class ko second class hadisansa da ya motsa, to malamai ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ba zai wuce su ba. Manyan asali ɗinsa. Sai ya fahimci ɗalibai suna ɗan gulma haka. Ya ce haddathana fulan, sai ya ce Ahmad, sai ce haddathana Ahmad. Da ba sun sa abin da ya faɗa ke, sai ya fahimci wannan. To shi ke ce, ya ce kwa gane ba zan faɗi Ahmad ɗin ba ko ba zai faɗi Ahmad ɗin ba. Sai ta jujjuyawa haka. Ibn Jauzi shi ma na yin wannan. Da sauran malamai har na baya suna yin wannan. Wakal khatib muhimi al-ikthar. To wannan su ne nau'uka uku wanda suke an fi kawo su. In khafiya as-saqitu fal mudallasu thalathatun fa'iluhu al-mudallis yusqitu man haddathahu wa yaltaqi bi qala aw annahu an liman laqi fi as-sahih a'mash Hushaym ma'a Qatadah al-Walid Sufyan sumi. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا نعرف وشوه للضعف واستصغاره وكالخطيب موهم الإكثار. Shi kuma wannan nau'i na biyu mafi shayinsa ya kasance malamin sa da'ifi ne, ko kuma a malamin sa yana da ƙananan shekaru, shi kuma bai so a ce ya wuto daga malamin sa mai ƙananan shekaru. Wa kal khatib muhim al-ikthar wa thalith al-ashaw dhu at-taswiyati hadfu laghan mukhtalifun bi thiqati. Na'am. To kuma littafai da malamai ma suke rubuta abin da shafi at-tadlis. Jiya mun yi bayanin cewa akwai suna tadlis hatta fi al-Bukhari wa Muslim. Mun faɗi Amash ko Sulaiman bin Mihran al-Kufi ala jalalatihi ba yudallis. Shi yasa malamai da sun ga mun ga misali ma a baya ko yau inda Amash ya ce an, malamai sai sun tsaya sun bincike. Duk da cewa an ana Bukhari da Muslim za ku ga su suna da hukuncin al-mu'allaqat. Haka Hushaym bin Bashir al-Wasiti cikin na farko farko wanda suka rubutu game da maza suka fara rubuta littattafai na hadisi bayan Ibn Shihab az-Zuhri, ba haka ba ne? Kabni Jurayj wa Hushaym Malik, Hushaym Bashir al-Wasiti, Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna. To wanda yake su suna tadlis kuma za ka samu hadisin su cikin Sahih Bukhari da Muslim, amma su hadisan su an ga an bi su ba cikin Sahih Bukhari da Muslim, za ka same su ta hanyar mustakhrajat. Malamai da suke mustakhrajat kamar Abu Awana, واستخرجوا على الصحيح كأبي عوانة ونحوه والشمي. Wanda الحافظ الأكيد أبو عوانة المستخرج كان ماذا؟ المسلم. كما الإمام البرقاني، الإمام البرقاني yana da mustakhraj kan al-Bukhari, irin su al-Ghitayfi shi ma kan Bukhari da makamantansu. To ta wayannan hanyoyi musamman su mustakhrajat zaka ga cewa hadisan masu an'ana ta inganta, ko da sun yi an'ana su ga nasu asali idan sa kowa har malamai ba su Ibn Hajar dai ko isnadin sai ga cewa lallai akwai sama ba an'ana ba ce. Wannan ɗaya daga cikin dukka ta Imam Bukhari da Muslim da ake. Muna da wasu littafai, riwayatul mudallisin, riwayatul mudallisin fi sahihi al-Bukhari na الدكتور عواد الخلف، عواد الخلف مجلد biyu. Na ɗaya riwayatul mudallisi fi sahih al-Bukhari, na biyu riwayatul mudallisi fi sahih Muslim, mujalladi biyu haka za ka su. Duk da cewa akwai wani aboki na mutumin ina ga ɗan ina ne Dan Mauritania ne ko dan Mali. Akwai lokacin muna tattaunawa da shi, sai na faɗa mishi wannan littafi game da tadlis, shekaru kamar ina 10 da suka wuce. Da akwai wani posting da nake yi, ya sunan shi ma, Ishraqatun fi ilmi hadith. Ba kowa ya san shi ba. Ina tun kafin a buɗe page ɗina ga username Ishraqatun, in kai sashin za ka gan shi a Facebook, Ishraqatun fi ulum hadith. To shi wannan yana bibiyar a wannan karatu. So akwai lokacin da na faɗa masa, yake tambayar littafin da aka rubuta game da tadlis. Na ce wannan littafin kawai na sani. Yace yana da littafi. Yace amma wannan littafin matsalar shi shine shi Awadul Khalaf ba san'a hadithiya ce ba. Sai na ce wallahi gani ba san'a mala hadithiya ba, kanikanci na hadithiya ba, kawai kamar at-tatabbu ne wal istiqa wal jam'. Kawai ya bibi sunayen ya kawo masu ya yi kaza. Abin ba wai hadisan nasu ya ɗauko ya ci su matsayin kanikanci na maza na hadisi. Amma dai littafin zai amfani da kai ka san wanda suke al-mudallisu fi Sahih Bukhari wa Muslim. Na'am. To nan za mu ga wannan nau'i ne na tadlis yayi, an yarwi an shaykhin hadithan fayusammihi aw yukannihi aw yansibuhu bima la yu'rafu bihi. Shine ya waito hadisi daga wani malami na hadisi, fayusammihi, sai ya faɗi sunansa, au yukannihi, ko ya faɗi kunyarsa, ya zo da kunyarsa, Abu Fulan, au yansibuhu, ko ya jingina shi dai bima la yu'rafu bihi, wato ya zo da nisba, ya zo da masa da nisba wanda ba san ta ba, sunansa wanda ba san shi da suna ba. Saboda muhaddithun akwai wanda yu'rafu bil kunya, misali ba da kunya aka san shi ba da sunan shi. Mun gane ko? Akwai kuma wanda da sunan shi aka san shi ba da kunyarsa ba. Akwai wanda lakabinsa aka san sa ba duka wa'annan ba. Akwai wanda da nisba aka san sa ba duka wa'annan guda uku ba. Imam al-Hakim ya faɗe su, ya ce idan ka duba ta wannan mahanga zaka samu, zaka yi karkasa malaman hadisi kusan kashi 13. Akwai wanda da lakabi aka san sa, akwai wanda da kunya aka san shi, akwai wanda da nisba aka san shi, akwai wanda da kaza aka san shi, akwai wanda an san shi da sunan shi da sunan kakansa ba sunan mahaifinsa ba. Akwai wanda da sunan shi da sunan mahaifinsa aka san shi, akwai wanda da sunansa da kunyarsa aka san shi, Abu Fulan, sai a faɗi sunansa. Akwai wanda da lakabinsa aka san shi da nisbarsa, akwai wanda haka ne. To za ka samu kusan malam, za ka karkasa malaman hadisi kaso nawa? 13. Wa qassa mulkuna ala aqsami 13, 13 talil asami. To haka za ka iya malam karkasa su. Ko Shaykhul Islam Hajar cikin Nuzha da muka koma gida mun yi da karatun, za ka shi ma da in ka ƙididdiga za ka kai kawo su kamar na sausi da sha ba, kamar ko 12 ne haka, amma dai 13 ne haka za ka samu su. To shi ne zai wato hadisi daga malami, ya faɗi sunansa ko ya zo da kunyarsa ko ya jingina shi zo da nasabarsa, ko kuma a kawai jingina shi da abin da ba a san shi da shi ba. Wa misalu qala Abdullah ibn al-Imam Ahmad: حدثني أبي قال حدثنا معاوية قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن شيخ كان في بجيلة عن إبراهيم قال: لا يصلي المتيمم إلا صلاة واحدة. عبد الله بن الإمام أحمد ya tambaye mahaifinsa, mahaifinsa ma ke ba sa labari, ya ce masa akwai wani hadisi da muka jiyo daga malamin. Wani hadisi ne? Ya ce masa haddathana Abu Muawiya, haka muka jiyo hadisin. Qala haddathana Abdullah ibn man Abdurrahman shaykhun kana fi Bajil. Mun gane shi Abu Muawiya haka ma haka ya faɗi hadisi, sai ya ce haddathana Abdullah ibn Abdurrahman shaykhun kana fi Bajil. Ya ce wani malami ne wanda yake na cikin, yana zaune a kabilar Bajila. An Ibrahim, shi kuma daga Ibrahim, qala: la yusalli al-mutayammim illa salatan wahida. Yace wannan hadisi, qala abi, mahaifina sai yake ce wannan hadisi da muka rawaito, za'amu annahu al-Hasan ibn Umara. Yace malaman hadisi suna yi cewa, suna ganin cewa shine al-Hasan ibn man? Ibn Umara. Qala abi, mahaifina yake cewa eh to abin dubawa ne, saboda me? Saboda al-Hasan ibn Umara Yanzilu fi Bajila. Yace saboda Al-Hasan ibn Umar ya kasance yana zaune ne a cikin kabilar maza Bajila. Bajila tsohon duk wanda ka jance masa Albajali, kamar
Jarir ibn
Jarir ibn Abdullah Albajali dan kabilar Bajila ne. Kabila ce wadda yake tana, amma lokacin jahiliya sun sha wuya sosai. Suna cin kabilan da sun sha wuya sosai, yaƙi ya ɗaiɗaita su, amma ta shafe kabilar kusan da baki. To yake cewa Al-Hasan ibn Umar yanzilu fi Bajila, ya kasance ya yi da zango ne a cikin Bajila. Aw Aba Muawiyata ghayyara ismah, ina ganin Abu Muawiya canza sunansa ne. Mun gane? Sai حدثنا أبو معاوية قال حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن. Mun gane ko? So amma yana da laqabi Abdullah ne sunansa ko Al-Hasan ne sunansa, ɗayan su laƙabi ne, ɗayan ma suna ne, amma dai an san shi da Abdullah ibn Abdurrahman. Mun gane? Kila da ce Abdullah ibn Abdurrahman, wannan Abdurrahman ya jingina sani ma ga babansa ko kakansa, wannan sai mun bincika mun ga. Mun ga? Yawa, babansa ne ko kakansa ya jingina shi, ko kuma Abdurrahman din shi ke da laƙabi na Umar. Duk da galibi su Larabawa da kaga Umar suna ne, da Umar da Imar da Ammar, wannan duka din kaga su galibi sunaye. Almuhim dai mun gane abin da ke nufi ko? Mun gane? Qala abi za'amu annahu al-Hasan Ibn Umar. Suka ce wannan shaykhun kana fi Bajila. Malam abokan suna cewa al-Hasan Ibn Umar, saboda al-Hasan Ibn Umar ta yanzilu fi Bajila, yana zama ne a Bajila. Aw Aba Muawiyata ghayyara isma, ina ganin Abu Muawiya ya canja maza sunansa ne. Zuwa kan ta mana abiyat. Da ɗan sautin nan mai daɗi, karanta mana abiyat na gaba. Dawabitu naqdil mutun. Mun gama wannan babi, mun gama masu wahala, alhamdulillah. Inda ka gama wannan shi kenan. Eh, zo ta so sai sai abiyat kai za kan a'a so.
Ko ba shi.
Wasu kake ji ne da ɗan sautin nan mai daɗin nan.
ضوابط نقد المتون في كتب العلل.
Na'am.
هنا ضوابط لنقد المتن استنبطت من كتب أهل الفن. استنبطت من كتب أهل الفن، إن كذب الحس وأن يخالفا حقائق التاريخ كان سالفا.
Shi ne ke duba.
أو خالف الراوي كثير أد أو
كثير الأد.
أوثق أو أحفظ كل ذا رأوا.
Eh, muje. Qala as-Suyuti.
قال السيوطي في الحديث الموضوع: ما صح أن يكون في ذا الموضوع، وأن يناوي قاطئا وما قبل تأويله، وأن يكون ما نقل، حيث ادعى ائتلفت بنقله.
هكذا. نعم. وحيث لا
وحيث لا يوجد عند أهله، وما به وعد عظيم أو وعيد على حقير وصغيرة شديد. وقال بعض العلماء كم
كملي.
وقال بعض العلماء الكملي: احكم بوضع خبر إن يا سلام، سبحان الله.
Karanta kan daga ya fi masu to.
احكم بوضع خبر إن ينجلي قد باين المعقول والمنقول، خالفه أو ناقض الأصول.
Akwai. Eh, muje.
إلى هنا قول السيوطي انتهى.
أوصيك يا من بالضوابط انتحى بذلك السفر النفيس القيم، أعني به المنار لابن القيم.
To na karanta mu karanta.
To.
Karanta farko mu karanta.
Ya faɗa.
Ya karanta mu karanta. Eh?
هنا ضوابط لنقد المتن.
هنا ضوابط لنقد المتن.
استنبطت من كتب أهل الفن.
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 إن كذب الحس وأن يخالفا.
إن كذب الحس وأن يخالفا.
حقائق التاريخ كان سالفا.
حقائق التاريخ كان سالفا.
حقائق التاريخ كان سالفا.
حقائق التاريخ كان سالفا.
أو خالف الراوي كثير العد أو.
راوي كثير العد أو.
أو خالف الراوي كثير العد أو.
أو خالف الراوي كثير العد أو.
أوثق أو أحفظ كل ذا رأوا.
أوثق أو أحفظ كل ذا رأوا.
قال السيوطي في الحديث الموضوع.
قال السيوطي في الحديث الموضوع.
ما صح أن يكون فيه الموضوع.
ما صح أن يكون فيه الموضوع.
وأن يناوي قاطعا وما قبل.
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 تأويله وأن يكون ما نقل.
تأويله وأن يكون ما نقل.
حيث الدواعي ائتلفت بنقله.
حيث الدواعي ائتلفت بنقله.
حيث الدواعي ائتلفت بنقله.
حيث الدواعي ائتلفت بنقله.
وحيث لا يوجد عند أهله.
وحيث لا يوجد عند أهله.
وما به وعد عظيم أو وعيد.
وما به وعد عظيم أو وعيد.
على حقير وصغيرة شديد.
على حقير وصغيرة شديد.
وقال بعض العلماء الكملا.
وقال بعض العلماء الكملي.
وقال بعض العلماء الكملي.
وقال بعض العلماء الكملي.
احكم بوضع خبر إن ينجلي.
احكم بوضع خبر إن ينجلي.
وقال بعض العلماء الكملي.
وقال بعض العلماء الكملي.
احكم بوضع خبر إن ينجلي.
احكم بوضع خبر إن ينجلي.
قد باين المعقول والمنقولا.
قد باين المعقول والمنقولا.
خالفه أو ناقض الأصولا.
خالفه أو ناقض الأصولا.
إلى هنا قول السيوطي ينتهي.
إلى هنا قول السيوطي انتهى. أو تو.
إلى هنا قول السيوطي ينتهي.
إلى هنا قول السيوطي انتهى. سبحان الله.
إلى هنا قول السيوطي انتهى.
إلى هنا قول السيوطي انتهى.
أوصيك يا من ذي الضوابط انتحى.
أوصيك يا من ذي الضوابط انتحى.
بذلك السفر النفيس القيم.
بذلك السفر النفيس القيم.
بذلك السفر النفيس القيم.
بذلك السفر النفيس القيم.
أعني به المنار لابن القيم.
أعني به المنار لابن القيم. Lalle ka jijjigo ba.
Ba dole ba.
Ina da ka fito gaba gadi ne ko? Ya sha wuta. Eh, ya sha wuta. Wannan na ji mun ishara zuwa gare su ko cewa akwai wasu bawabi, wasu formulas ne kai tsaye in ka kiyaye su kama huta wasu lokutan. Don haka wannan babin zai ma shortcut ne.
Wato duk sanda kaga hadisi ma kawai sauri ka fara karanta matanin sa awwal. Ka san isnadi shike da rigima. To ga matani kai tsaye kana gani ma inganta ko bai inganta ba. Da bai inganta ba tunan sai ka ce yau to mu matsayin mu na malaman hadisi wannan bai inganta ba. Akwai yan dubaru da ake sawa. Kowace sana'a akwai yan dubaru da ake ba ake sakawa. Shi malamin hadisi wanda ya san hadisi ko yake ɗalibin hadisi, in ka ba shi hadisi ba matani ke fara duba. Mutane ko da yaushe zaka yance isnadi ake fara duba, matani ake fara duba. Saboda matani isnadi ko wa'ancan na farko farko su ad-Daraqutni su wane ne su wane. Wasu lokuta za a kasance akwai illa a ciki wanda ba su iya hukunci kai tsaye a kai. Amma farko Allah gafarta malam fara duba matani. Sai ka ce na'am, ai ina ga wannan hadisi san bai inganta ba. Kuma sai ka dan buɗa. Ko sana'a tana dan duba wanda ake. Kowace sana'a. Al-Imam Ali kun san sadaukin mutum ne ko? Sadaukin mutum. Aka ce malam idan kana aka zo yaki, wato sai mu ga maza suna gudu. Duk wani namiji in ya fahimci ga Al-Imam Ali ta wannan gefe sai koma, sai bai koma ta wancan gefe kan masa. Aka ce malam mun fahimci cewa duk inda ka wuce fili kawai muke gani. Ya ce haka ne. Ƙarfin dai akwai shi alhamdulillah, amma dai akwai 'yan dubaru da muke haɗawa da su. Aka ce mana 'yan dubaru kuma? Ce ƙwarai kuwa. Ya ce ai farkon yaƙi da an zo farkon yaƙi to zan yi ƙoƙari ya zan wanda za mu fara haɗuwa da shi, to zan yi ƙoƙarin koma gefen da wanda na san ranke ranke. To muna haɗuwa in na ɗaga na min wani sawa guda kansa yi sama, to sai mazaje sai razana shi kenan. To kai da ka zo kana namiji, faɗuwa gaba hasarar namiji uku. To in kai babban sadauki ne kan ka zo ya gama da 50%. 50% ne kawai zai ƙarasa da kun ɗaya ɗaya biyu uku na huɗu sai ya kai ka kasa shi kenan. Kowai sana'a tana da duba wanda ake mata. To wannan bawabi na naqdil mutun kai tsaye za a gani matan ya inganta ko bai inganta ba. To ga wasu formulas da ake naqadin matani na hadisi fi kutubul ilal, a cikin littafai na ilal. Sannan wasu jahilai da suke cewa malaman hadisi a jumud suke da jumud, wato su kawai isnadi suke dubi, iyaka su da isnadi ya inganta malam wai shi kenan wai hadisi ya inganta. La la la, shi hadisai da yawa sun inganta, amma hadisi ba su inganta da su saboda ma'ana la tasih, al-ma'ana la tasih. Zamu ji ka'idojin da Ibn al-Jawzi ya faɗa mana. Duk sanda ka samu hadisi yubayinu al-ma'qul aw yunaqid al-usul da makamantansu, wanda wannan in ka kiyaye wannan zance duk da nan sun ya samu shi a waƙe shine wa qala ba'd al-ulama al-kummali wa kum bi wad'i khabarin in yanjali qad bayana al-ma'qul wal manqul khalafahu aw naqada al-usul. Wannan qawaid ne muhimma jiddan. Malaman hadith ba wai da isnadi ya inganta wai hadisi ya inganta, la wallahi. Zaka ji wannan jahilai suna ta faɗin wannan, wai da hadisi ya inganta dan isnadi ya inganta wannan, a ba haka ba. In ga sai inganta hadisi to isnadi shi ne awwala, amma har da mutanen sun bi. Mun gane jama'a? Shi ya haifar da kuma abin da muka faɗa a baya cewa zaka ga ana ce hadha hadithun sahihul isnad, to kiran da mutum sahihul isnad, amma da haka ce ma hadha hadithun sahih. To akwai hadisin da zaka ga duk inda ka je za a ce ma sahihul isnad ne kawai, banda matan. Da haka zaka ga mutanen ka ya aiki, amma dai hanya lafiya lau take. Da haka ba haka ba ne. Na dawabitu, wato wasu ka'idoji, wasu formulas na naqdil mutun, yadda ake naqadin matani na hadisi ba tare ma da dubin ma za isnadin sa fi kutubul ilal, a kutubul ilal. Idan ka duba kutubul ilal za ka fahimci cewa waɗannan kusan su ne formulas ɗin da suke amfani da su. Na farko ga sanan huna dawabitun li naqd al matni ustunbitat, ya ce istanbatat. Dama ai tun da dhamma ce gaban su ko u zaka ci, amma idan bayan sukun kasawa ce ko malam fataha, to sai kai malam sai kai su kamar jiya muna ta bayani intalaqa, ai intalaqa zaka ce baka cewa intalaqa saboda fataha ce bayan sukun.
Ko idan an kasance kasawa ce bayan sukun, kau maza intilaqan, intilaqan. Na'am, wannan ƙa'ida ce. Ustunbitat, ustunbitat wanda yake an bankaɗo su, an binciko su, an gano su, min kutubi ahli fanni, daga littattafai na wannan fanni na ilal. Wa'annan littattafai na su Abu Hatim ne Razi, tambayoyin da aka yi masa a Raziyan, ko Abu Zur'a Razi, wanda wannan yau ta Abdurrahman ibn Abi Hatim ne Razi, su'alatu Ahmad, tambayoyin da aka yi wa Imam Ahmad, tambayoyin da aka wa Yahya ibn Ma'in, wannan dan abubuwan da aka tattauna zantukan maza Yahya ibn Ma'in. Mun gane ta wannan littattafai za ka bin cewa formula sun suke amfani da su su ne wa'annan. Huna dawabitun, wa'annan wasu dawabit ne, wasu ka'idoji ne, wasu formuloli ne li naqdil matn, wanda kai sai zaka yi naqadin matani ka ci hadisin da ya inganta. Kuma wanda dama shine target ɗin ai. Ashe sa ake naqadin ba a san target ɗin saboda ya kasance matani ya inganta. To kai sai ka zo matani ka ce bai inganta ba. Ustunbitat, an gano su ne min kutubi ahli fanni, daga littattafai na ma'abuta fanni na al'ilal. In kazzaba al-hissa, na farko shine hadisi ya kasance ya sa ma da al-hiss, ya sa ma al-makhsusat al-khams. Na al-makhsusat al-khams su ne ma abubuwan da su kake iya gane abu matsayin ka na ɗan. Kake gane akwai abu ko babu shi. Ka gani, ko kuma ka ji, ko kuma ka shaƙa, ko kuma ka yi test, ka ɗanɗana, ko kuma ka taɓa. Su ne maza an-nazar, as-sam, ash-sham, ko kuma az-zawq, ko at-tadhawuq, ko kuma an-nafs. Wannan shi yasa kaga tuwa su ba sai da duk abin da baka gane da wannan abubuwa guda nawa? Guda biyar, suna cewa babu shi, babu shi. Shi yasa komai nasu, shi yasa ko physics abin da ake gani ne bai kaje physiotherapy, duk abin da ake gani su da abin da babu shi ba sai da shi. Shi yasa suke ta fama da aljanna, suke ta fama da aljanna, su ta wanda su, saboda su ba sa gani abu ba su yarda da shi. Duk da yanzu sun ci gaba, sun gano cewa ana sa idan mutum aka ga an masa magani, an kai shi kwai, an kai shi ya samu matsala, mental matsala, to an kasa magani, to ne sun gano cewa a sa mai waƙa Allah, ya ana sa masa waƙa ta Allah. Ne an ka sami Michael Jackson ko Tupac ko Nicki Minaj, ƙara hauka cewa kawai yake. So amma a sa masa waƙa ta Allah, a sa masa waƙa Allah. Waƙa Allah ita ce a samu Sudais, sai a rufe shi ɗaki, a samu 12 loaders ɗin nan, a sa a ƙwaye hall. Sai ga mutum ya fi fiskin da yake, sai kuma ya dawo daidai. Waƙa Allah suke sawa yanzu. To shine in kazzaba al-hissa, hadisi ya kasance ya saba maza al-mahsusat al-khams. Wa'in duk hadisi ne saba al-mahsusat al-khams. Idan dai na magana duniya, to wannan mawdu'i ne. Abinda mana maganar lahira, ai shike baka je lahira ba tukunna, ka bari sai ka je lahira tukunna. Nan duniya ke magana. Abu ne an cikin duniya za ka cewa ka ya samu wannan al-mahsusat al-khams, wannan mawdu'i. Wa an yukhalifa haqa'iq at-tarikh kana salifa. Haka ya kasance hadisi ya sa ma haqa'iq at-tarikh. Wato shi tarikh yana da abin da kuma haqa'iq, shine facts. Haka suke ce musu tuwa. History yana da maza facts. Abin da ke facts, abu ne ya faru, ya faru tabbas. To wannan facts ne, ba ni za ka kai ta wannan. Mun gane? Kaza ya faru shekara ta kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Musamman malamin tarihi sun rubuta. To komai jidalin ka, komai rigima ka, kai da ka zo dan tuta ba, saboda labarin bai ma daɗi ba, za ka yi karyata shi. Facts ne. Facts ne. Mun gane, haqa'iq ne. Abu ne na haƙiƙa, reality ne, akwai shi. To haka hadisi kaga ya sa maza yukhalifa wa an yukhalifa, wannan aliful itlaq sakin ta kawai ake saboda qafiya. Aw wa an yukhalifa, wa an yukhalifa haqa'iq at-tarikh. Haka ya kasance sa amma mala wato abubuwan da suke facts na at-tarikh kana salifa, tarihin da ya kasance ya gabata. Mun gane ko? At-tarikh wasu na gana cikin abin da yake da suna khata imla'i, a rubuta shi da at-tarikh, sai da rubuta shi mala at-tarikh, li'annahu min arakha yu'arrikhu Ta'ikhan. Amma dai in ka samu baka saba dai tajawuzan, saboda bi kathrati al-isti'mal, ina ga kamata a sananta ba. Na'am, in ka samu baka saba wadih insha Allah. Wa an yukhalifa haqa'iq at-tarikh kana salifa, ya kasance ya khalafa, ya sa ma haqa'iq na at-tarikh kana salifa, tarihi ne kasance ya wuce. Nawa muka samu kenan? Biyu. Aw khalafa rawi kathir al-'add aw thaqa aw ahfaza kull dha ra'aw, ko kuma ya kasance shi rawi ya sabawa kathir al-'add, wanda sun fi shi yawa, duka haka suka rawaito, shi kuma sai ya kasanzo sai ya zo shi kadai ya saba musu. To dama na cikin wujuhu tawjih, waccan dawa da muka yi faɗe su, kun tuna? Mun faɗi malaman hadisi suna da wujuhu tawjih a yin da wannan hadisi kan wannan sun kai guda 100 da wani abu, wujuhu tawjih. Amma ka iya taƙaice su cikin abubuwa kila guda 10 ko 15. Ina ga wancan lokacin na faɗa mana su yau. A rubuta, a rubuta, an faɗe su, ka je ka yi joci. In kana son su, ka koma ma Alfiyatul Suyuti da muka yi, in ga wajen ina ne muka yi bayanin wujuhut tawjih. Ina ga ina kamar ma can abin da wajen jam'u turuq ne. Wal wajhu fi idrakiha, yana magana illa ba mu kawo wannan baita nan. Wal wajhu fi idrakiha jam'u turuq wa sab'u ahwali at-tariq, ahwal al-mutun wa turuq. Ina ga wajajen nan ko nan mun kawo su, ko a koma ma littafin Nuruddin Itr wannan da muka ambata, wannan littafin nashi da muka yi amfani da shi, ai na muku shawa na shiga inda ya kawo su, na muku shawa koma wannan littafi za ku su ma shine mafi sauƙi. No. To ko kuma rawi ya kasance ya saba ma kathir al-add, wanda yake al-adad al-kathir shine kathir al-add min babi idafati sifati ila mawsufi. Ya kasance ya saba ma al-add al-kathir, ay al-adad al-kathir, aw awthaqa, ko ya kasance a yau ba adadi mai yawa ne ya saba ba, amma dai ya saba ma za awthaqa min. To wannan haka. Aw ahfaza, ko ya sa abun da yake maza ahfaza min. Kullu dha ra'aw kullu dha, sun ga dukkan wannan. Da haka wannan shine na nawa? Eh to, amma dai a taƙaice muna cewa maza muna dunkule su mu ce masa na uku. In kai tafsiri ka iya cewa maza na wannan. To shine rawi ya kasance ya sa maka fi wal ad, wanda sun fi shi yawa, ko da ya fi su ƙarfi, idan ya kasance maza sun fi shi yawa, to wannan abin dubawa ne. Misali, kowanne su hasanul hadisi, amma shi ma shi ya kasance ma hujja ne ko imam, amma sai aka sami kusan su biyar sun sa mishi. So kaga idan aka tattara makin su, ɗan gidan su ne ko hasanul hadith 50-50 ya kawo su ko 52 marks ko, don ka tara 52 52 ne, ai za su fi ƙarfi shi. Mun gane yau. To shi yasa ana duba wannan khalafa wa kathir al ko samu awthaqa min, wanda ya fi shi maki. Yau shi hasanul hadith ne ya samu wanda ke hujja, shi C ya samu, amma wannan yana da A plus, ya ci 98 ma ko ya ci 99. Shi ma da aka bincika sai a gano al-Imam Nasa'i yana da rashin nasiha ta maki, wannan gudan ma hana masa makin yake. To kaga ma ka samu wanda ke awthaq au ahfaz, ko samu wanda ke yafi shahada, ko samu ma. To wannan kullu za au sun ga dukkan wannan. Za mu karanta wato ma'anan abiyat idan aka juya kyama sun ce za su juya.